Yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 7169, yana can cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1713, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 571, ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1790. Faɗin Allah ta'ala da ya ce min amwalin nasi, ku ci dukiyar mutane, bil ismi, ta hanyar zunubi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Me ake nufi? Al-Imam Ibn Kathir ya ce wa antum ta'lamuna butlana ma tad'unahu, alhali kun san ƙarya abin da kuke faɗa, dukiyar nan ba ta ku bace. Wa turawwijunahu, kun san ƙarya abin da kuke sarƙa sarƙar da kuke fi, wato fi kalamikum, cikin zantuttukan ku na neman ku karɓe dukiyar jama'a. To kaji, qala Qatada, Imamu Qatada, babban malamin tafsiri, Allah ya ji kansa, yake cewa ilam yabna Adam, ka sani ya kai dan Adam, anna qada alqadi, to hukuncin alƙali a kotu, da ka kai ƙara kotu alƙali yayi hukunci kana da gaskiya, to la yuhillu laka haraman, in dai dukiya haram ce ba dai ta halatta gare ka, tana nan a haramun. Ko da alƙali ya ɗauka ya baka, to ya baka wani yanki ne na wuta. Wala yuhiqqu laka batilan, sannan hukuncin alƙali baya maida maka ƙarya ta zama gaskiya. Wa inna ma yaqdi alqadi bi nahwi ma yara, shi alƙali yana hukunci ne da abin da ya bayyana gare shi. Ana ganewa? Za a ga mutum yana da gaskiya amma bai san inda za a fahimci gaskiyar shi. Wani ma ya taka sawun barawo, sai a kama shi a mai hukunci. Eh, wa yashhadu bihi shuhud, alƙali yana hukunci da abin da shaidu suka shaida ne. Wal qadi basharun yukhti wa yusibu, alƙali mutum ne, yana kuskure yana daidai. Ana ganewa? Yawa, hukuncin alƙali bai nuna dukiyar ta zama taka ba, taka wace ta mai duka ce. Kaga sai mu kiyaye. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani, Imam Al-Qasimi, a cikin tafsirin sama Hasinu Ta'wil yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil da Allah ya ce, ai wala ya'kul ba'dukum mala ba'd, kada sashen ku ya ci kuɗin shashi, ya ci dukiyar sashi. Faj'ila bidhalika akilu mala akhihi bil batil kal akili mala nafsihi bil batil. Sai aka maida wanda yake cin dukiyar ɗan uwansa da ƙarya kamar yana cin dukiyar kansa ne ta hanyar ƙarya ko ta hanyar barna. Ana ganewa? Eh, Allah ya hana mu cin dukiyar maraya saboda barna ce, saboda zalunci. Allah ta'ala ya hana mu cin dukiyar juna saboda barna ce. Amma za a ga ina, eh, ko mutuwa aka yi, sai mutum ya je ya zauna yana cin abin da ake ci, ba abin da ya dame shi. Nadiru irin wannan shine faɗin Allah wala talmizu anfusakum. Allah
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Allah ta'ala yake cewa wala talmizu anfusakum, kada ku Hannunsa sai dai ka haƙura ya baka abin da ya ga dama. Idan ya duba ya ga filin waye, aka ce filin wane ne, sai ya nemo mai saya, sai a sai da filin. Idan aka samu kamar naira miliyan 2, sai ya sa miliyan 1 aljihu, sai ya ruga wurin alkali, sai ya bashi kamar 300,000, sai ya ruga kamar wajen lauya ya bashi kamar 300,000, sai ya ruga wurin 'yan sanda ya ba su saura su kashe. Sai ya jira ka kawai. Lura da ka zo sai ga hankalinsa kwance, tunda shi ne rijiya gaba 10, sai ka ce gaba dubu. To ko ba haka ba? A duk lokacin da ka zo, wannan lauya dama ko wacce ladan kuturu dole ya masa haka. To aikin da kuɗin da aka biya shi rana aikin ya zo. Ana ganewa? Shi kuma alƙali ya san magana. Ana fahimta? 'Yan sanda sun san abin da za su rubuta, domin wurin su za a fara zuwa. Tun rubutunsu zai fara misleading alƙali, ya fara karkatar da magana, saboda rubutun da za su yi ba daidai ba ne. To duk abin da ka ji Allah ya faɗa, ko da lokacin ba a yi, to nan gaba sai kaga ya bayyana. Eh, sai kaga abin ya bayyana ƙarara, ka gan shi. Idan nan cikin gari ne wajen wayayyu, sai a yi backdating, sai a mai da takardar sai ka siya 2002, shi kuma ya siya tun 1999. Kaga ya fi ka gaskiya, alhali ƙarya ne. Ana ganewa? Ba a yi haka ba, tsabagen zalunci. Shi ko lauya ya shigo cikin kotu ya ja riga. To mai girma alƙali, idan ka lura wannan takarda tana nuna tun 1999 aka yi, ka duba ka gani. Da haka muna so mu gabatar da shaidu. Shi zai gabatar da shaidar ƙarya, shaidar ƙarya wanda shi ma Allah ta'ala ya ja kunnen mu kar mu shaidar su. Ko wajtanibu rijsa min al-awthan.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ta'ala ya ce ku kiyaye datti na bautar gumaka, ku kiyaye ƙaunar zu, shaci faɗi abin da ba a yi da kai ba. Ka zo ka tsaya ka ce ina nan, ni ne shaida sanda aka siyar. Ƙwarai ko na ma sa hannu. Duka lauya zai nemo, ya san inda zai kurɗa ya shiga ya fita, sai dai mutum ya ce Allah ya isa, dan an riga an sha gabansa. Ana ganewa? Shi ne Allah ta'ala ya magana kan irin waɗannan lauyoyi da irin waɗannan 'yan sanda da irin waɗannan alƙalai, ya ce ha antum ha'ula ijadaltum
أأنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Faman yujadilu Allah anhum,
فمن يجادل الله عنه
man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ya ce ha antum, ku ɗin nan, haula ku din dai, jadaltum anhum fil hayatid dunya, a duniya kun tsaya musu an yi jayayya an karɓi dukiyar mutane, kun tsaya musu an yi jayayya an ci haƙƙin jama'a. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wa zai tsaya musu yayi jayayya da Allah yau a filin alkiyama? Allah zai kai su wuta. Shin za ku yi jayayya ku ƙwace su kamar yadda kuka yi jayayya a court 1 ko court 2? Ana ganewa? Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati, Allah ce kai, amman yakunu alaihim wakila, waye zai tsaya masa a yau? Eh, ashe kaga wanda zai tsaya maka ka tsallake gadar duniya ya kasa zuwa ya tsallake da kai ta lahira, wannan ba madogara ba ce. Wannan taimakekeniya da kuka yi, taimakekeniya ce wanda Allah ya hana, ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah ta'ala ya ce kar ku taimaki juna akan sabo da ƙetare iyaka da taka shari'ar Allah.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Inda Allah ya yarda mu Azaba ita ma tambaya azaba ce. Allah zai ce innahum mas'uluna, za a tambaye su, ku dawo da su a yi musu wata tambaya, sai a ce malakum la tanasaruna, yau me yasa ba za ku yi taimakekeniya ba, ku taimaki juna yadda kuke haɗawa? Kai ɗan sanda ka taimaki lauya, shi ma ya taimake ka, alƙali ya taimaki wannan, wannan taimaki. Malakum la tanasaruna, sai su zauna su yi shiru su sa kai a ƙasa. Sai Allah ta'ala mala'iku su ba su amsa cewa bal humul yawma mustaslimun. Ya Allah, sun miƙa wuya yau, ba abin da za su iya. Bal humul yawma mustaslimun. Ya jama'a, mu yi wa kanmu qiyamul layl, mu yi wa kanmu adalci. Allah ya gyara zukatanmu. Da haka yake cewa aula tulqu ko ba'daha ila al-hukami, kar ku tura dukiyarku zuwa ga masu hukunci, wato ila al-hukami su'i, zuwa ga munanan sarakuna, munanan alƙalai, ala wajen rishwati, ta hanyar cin hanci. Cin hanci bala'i ne jama'a. Yau idan kana son ofa a baka aikin gwamnati, sai a ce sai ka ba da miliyan 2. Mutumin da ya ba da rashawa ya shigo aikin gwamnati, ƙarfe zamanin zai daidai. Idan za ka shiga ɗan sanda ko kurtu ne, sai ka kashe 500,000, kuma ba abin da gwamnati ya yi akan wannan. Ana ganewa mafi yawa duk wannan da kuke ga cika form online duk formalities ne, amma asalin inda ake aikin ana can ana yi. Turo min number form ɗinka. Eh, akwai wanda ya ce mun kai kana neman admission, haka ya gaya mu, kana neman admission. In ce lalle baka shirya ba, gaba ɗaya hanyar da ake samun admission baka biyo ba. Na ce a'a, baka fahimta ba, wanda ake nema ba admission ɗin gaba ɗaya ya cinye papers ɗinsa guda 9 a sakandare da ya gama, kuma ya ci JAMB. Ya ce haba, baka kama hanyar za ka samu admission. Sai daga baya fahimta da ni, ai an yi nisa tuni, musamman a manyan jami'o'i. Wani akan admission ɗaya sai ya ce yana son admission ɗaya a miliyan 1. Ana ganewa, idan aka fitar da guda 30 nawa kenan? Wanda ya zo ba ko za a saurare shi. Kai da kake karɓar miliyan 1 kana ba da admission, haka Sardauna ya maka lokacin Sardauna, haka ya maka fi sabilillahi. Inda ya yi haka lokacin can, babanka na da miliyan 1. Eh, saboda Allah jama'a, wannan ba bala'i ba ne? Yara suna so su yi karatu ana hana su, yara na so su yi karatu ana hana su. Anya in karatu ne ya gagara, yaran nan ba za su gagare mu ba? Masu zuciyar karatu, masu hazaƙa, amma kuma ana hana su admission. Mutum ya yi karatu ya ci duk abin da ake so, a hana shi admission saboda bai ba da rashawa ba. Mutum na so ya shiga ɗan sanda ya taimaki ƙasa, a hana shi shiga saboda bai ba da rashawa ba. Yana so ya shiga soja, a hana shi shiga saboda bai ba da rashawa ba. Anya wannan hanya za ta bulle? Anya wannan hali zai kai mu? Shine ma da yake cewa kar ku riƙa ɗaukar dukiya kuna kaiwa zuwa ga alƙalai, munanan alƙalai da masu hukunci mutanen wofi, masu cin rashawa, liyuqinukum ala tadai amwalin nas, dan su taimaka muku wurin cinye dukiyar mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi wal ra'ishi. Allah ya la'anci mai cin rashawa, wato mai ba da rashawa, mai karɓar rashawa, da kuma wanda ya shiga tsakiya, intermediary kuke cewa ko wanda ya shiga tsakiya. Ana gane? Wanda ya shiga tsakiya abin ya kammala. Yanzu duk wanda zaka ba rashawa ba a kan nan ba zai baka ba. Duk Mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ka ce musu wannan jaririn wata Allah ya kawo shi ne don sanin lokaci ga mutane, wal hajji, kaga sai aka keɓe hajji, da kuma sanin lokacin watan aikin hajji ya kama. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ba wai nagarta bace, ba kyakkyawan hali ba ne, ba imani ba ne mutum ya shiga gida ta baya baya da ribas. Ana ganewa? Ba nagarta bace, ba kyakkyawan hali ba ne. Walakin albirra man ittaqa, nagarta ita ce mutum ya ji tsoron Allah, ya yi abin da Allah ya ce a lokacin da Allah ya ce. Wannan ita ce nagarta. Allah ta'ala ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, ku rabu da waccan al'ada taku ta shigo gida ta bayan gida, ku shigo gida ta gaban gida. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah domin tsoron Allah zai kai ku ga samun rabo. Babban malamin tafsiri Ibn al-Ha'im a cikin littafin sa At-Tibyan fi tafsiri Garib al-Qur'an yake cewa al-ahilla jam'u hilal, hilal shine jaririn wata, hilal shine jaririn wata, ahilla kuma shine plural din jam'in sa kenan, daga uku abin da ya sama. Yuqalu fi awwal laylatin ila thalithati hilal, idan wata ya fito a daren farko aka gan shi ga yanan sunansa hilal, gobe sunansa hilal, har sai ya kwana uku ana kiransa mai hilal. Daga nan to yanzu ya koma alqamar, thumma yuqalu alqamar ila akhir shahr, tun daga rana ta huɗu sunan shi alqamaru, ya koma wata kenan, ba jaririn wata ba, yanzu ya tashi daga jariri. Ana ganewa? Ya girma ya zama babban wata har zuwa ƙarshen wata ya kare. Wakila wasu malamai suka ce innal hilala mushtaqqun min al-ihlali wa huwa rafu sauti inda ru'yati. Asalin kalma an ɗauko ta ne daga al-ihlal, wato shine daga sauti lokacin da aka ga wata. Larabawa sun kasance idan sun ga wata ya bullo sai su daga sauti don mutane su sani su shaida cewa wata ya fito. Ba wai yau ake duba wata ba, an daɗe ana duba wata. Amma matsalar mu shine da yawan mu ba mu duba wata, sai an gani an gaya mana kuma mu iya. Duk wanda ya ce maka shi bai tashi da azumi ba ranar farko, ka ce tsakaninka da Allah ka duba baka gani ba, za ka samu bai ma duba ba. Bai duba ba kuma ya karyata wanda ya duba. Misali ni nan da na san cewa ba ni da ƙarfin idanu, ni ban duba ba, amma na gaskata waɗanda suka gani. Ana bayyana ne, ni na san ba ni da ƙarfin idanu. Tunda ba ni da ƙarfin idanu, ina ga abin nan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama gani aka yi aka bashi labari ya yadda ya azumi, to kaga ina gani ma sai in yi koyi da Annabi. A gani a ban labari kawai in yi azumi. Wanda ya man ƙarya shi da Allah, ko ba shi kenan ba? Akwai waɗanda Allah ya ba su ƙarfin idanu, abu ko mun ƙanƙanta sa ko mun nisa suna gani da sun natsu, tunda watan ƙasa ƙasa ake ganin sa kuma siriri ne ƙwarai. Amma duk wanda ya ga azumin bana, ran da muka kai azumin farko sai ga wata a fili ƙato. Eh, har ni mai rauni na gan shi. Eh, ni mai rauni na gan shi. Kai ka san wannan ba haka wata yake fitowa ba a ainihin daren farko. Ana fahimta jama'a? Ni na ga wata ran da muka kai azumi ɗaya. Kuma mutanen da ba sa ɗauka azumi suka ci gaba da cin abincinsu, gobe ma ba su yi azumi ba. Wai wata bai fito ba, ai idan ya fito kowa zai gan shi a fili. Wato sai ya zo tsakiya kenan ran 14. Ko ba haka ba? Idan ya zo tsakiya ran 14, ran nan sai ka tashi da shi. Ko ka bar azumin mana, ka bar shi mana. Wa kake wa azumin? Ai kabarin ka ne, lahirar ka ne, ko ba haka ba? Wai zai buga waya gida, sai ka ce baban shi baya karya. A kware kuwa, kamar babansa wani mai tsarki ne wanda baya karya, da haka bari ya buga mar waya. In ya ce azumi da gaske ne an ganye ɗauka. Duk nan makaryata ne. Ai abin da ka kalla ka sa akwai jahala ciki, akwai izgili a ciki, rashin doka ne. Misali ƙasa irin Saudiya, kai ka isa ana azumi kana cin abinci da rana? Ka isa? Sai dai ba a ganka ba. Za a Wa huwa mithqalun min al-waqt. Al-Qudairi cikin Garibul Qur'an ya ce al-ahilla jam'u hilal ne, wa huwa al-qamaru fi bidayati dhuhurihi, wato shine wata a farkon bayyanarsa, kamar dai bayanin da muka ji ko. Babban malami a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakpuri a cikin Al-Misbah Al-Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir iqdad jama'at min ulama, da ya zo bayani akan wannan aya, sai ya ce wannan aya za ta karantar da abubuwa guda biyu. Abu na farko, as-su'alu anil ahilla, tambaya da Qurayshawa suka tambayi annabi akan jaririn wata. Ana ganewa? Abu na farko da za mu gane, tambayar da aka yi wa annabi akan jaririn wata, bayanin da ya yi sai ya zama alkhairi gare mu kuma ya zama ilimi gare mu. Abu na biyu shine madarul birri ala taqwa, wato nagarta, ma'aunin da ake gane nagarta, tsoron Allah shine ma'auni da ake gane nagartar mu. A wannan aya za mu gane da tsoron Allah ne nagarta take bayyana, nan ne ake gane ma'aunin da za a gane mutum. Ana fahimta ai? Ba wai mutum ya bi al'ada ba, ya riƙa shiga gida ta bayan gida. Eh, ba shi ne ake gane ba. Domin su a lokacin su wai imani ne in ka dawo aikin hajji sai ka shiga gida ta bayan ƙofa ta katanga, wani ma ana fasa mai bayan gida ne ya shiga sai a sake ginewa. Eh, sai aka ce to wannan ba shine ma'aunin imani. Ma'aunin imani nagartaka da kirkinka shine ma'aunin imani. To kaji Imam Sabuni yake cewa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas. Idan aka ɗauki ilimi dangane da balaga, faqad sa'alu Rasul sallallahu alaihi wa sallama anil hilal. Su dai sun tambayi annabi dangane da wata, lima yabdu sagiran, me yasa wata yake fitowa dan siriri dan ƙarami, thumma yazdadu, watan yayi ta karuwa hatta ya takamala nurahu, ko har haskensa ya cika ranar 14, daga nan kuma ya fara ragewa, yana rage haske, yana rage haske har a je kasa. Fasarafahum ila bayanin ahillati. Su tambayar da suka yi akan girman wata da kankantarsa, me yasa Allah bai fito da shi a ƙwallon sakatu, yake fito da shi a siriri sannan yayi ta girma? Kaga su tambayar su kenan. Shi kuma annabi sai ya kauda hankalinsu daga waccan tambaya, zai musu bayani akan abin da zai amfane su. Ana ganewa? Wannan wato badi'a a ilimin balaga ana kiransa al-uslubu al-hakim, al-uslubu al-hakim a ilimin balaga. Don haka wa ka'annahu yaqulu, kamar annabi yana cewa kana al-aula bikum an tas'alu an hikmati khalqil ahilla. Kamar annabi cikin bayaninsa wato yana gaya musu cewa ku tambayi Allah, ku yi tambaya Allah ya muku bayani hikimar da yasa ya halicci jaririn wata. La an sababi tazayuriha fi awwal shahri, ba wai ku tambayi Allah ba ya gaya muku dalilin da yasa wata yake fitowa dan siriri sannan ya zo ya yi ta girma, wata naqusi fi akhirih, ya zo ya zama dan ƙarami kuma a ƙarshe. Idan an gaya maka abin da yasa yake dan ƙarami sannan ya zo ya girma, da me zaka karu? Amma in aka gaya ma hikima da dalilin da yasa Allah ya halicci wata, dalili da hikima, a nan ne zaka gane ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma hikimomi da ke cikin halittar wata. Me yasa Allah ya wata? Ko haka nan ne kawai? Rana akwai dalilin da yasa Allah ya yi wata, akwai dalilin da Allah ya sa Allah ya yi shi. Za mu ga akwai ƙasar da ake rana, akwai da ba a rana.
Na'am.
Ƙwarai ba sa ganin rana su.
Na'am.
Ƙasashen da ba su ganin rana sai lokaci bayan lokaci. Da aka yi rana ta fito, da yake kaga ba musulmai ba ne, sai a tuba riga a ji ana gasa shi. Mu ko rana haɗa mu mutum ya yi ta zuba yana share, ko ba haka ba? Wasu ƙasashen saboda rana da wuya ka ga mota ba AC saboda wahalar rana. Rana, Allah mai hikima ya sa rana a can gurin da zafi, nan kuma ya ba su da sanyi. Wannan duk hikima ce ta Ubangiji, kuma akwai dalilin da ya sa ya haka.
Na'am.
Domin Allah ta'ala gwani ne. Domin kamar yadda ake cewa ne, wa bididdi ta tabayyana al-ashwa, wato al-ashiya'u, da kishiya ne abu ke bayyana. Ba a gane darajar haske ba sai da duhu. Ba a gane darajar haske sai da me? Sai da duhu. To kaji. To don haka yake cewa a faɗin Allah ta'ala a ina ne, wato inda aka ce walakin albirra man ittaqa, wanda za mu zo kan bayani wannan a shaharu bayani ne na wata aya can gaba. Walakin albirra man ittaqa, wannan aya da Allah ta'ala ya ce wa laysa albirru bi an ta'tu buyuta ko min zuhuriha. Imam Shafi'i Balagana annahu qalu ya rasulullah, bayani ya zo gare mu, sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, lima khuliqatil ahilla, wai me yasa Allah ya halicci jaririn wata? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayan ka dangane da jaririn wata. Kul, ka gaya musu, hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Dalilin hikimar haka, Allah ya sanya jaririn wata ne dan sanin lokaci. Mawaqitu lin-nasi, lokaci. Ai kaga da muna watan Sha'aban, yanzu muna Ramadan, za mu shiga Shawwal, daga nan sai me ai ta tafiya har a koma shekara. Da haka ake gane yanzu an shekara ɗaya, sai a ce yau wani shekararsa ɗaya a duniya. Ana nan a ce shekararsa 40, ana nan a ce shekararsa 60, ana nan a ce ya wuce lahira.
Na'am.
Bari wannan ko mun ko mun so. To kaji sai mara basira ne yake ba wanda basirarsa ta riga ta kwanci, to shi ka za ga yana murna ya gane shekara ɗaya saboda ba basira. An wabce shekara guda daga cikin shekarunka, kuma sai ka zo ka tara mutane kana ihu. Eh, an wabce maka shekara ɗaya, ka kara matsa kusa da kabari, kuma ba wani tattali da kai, amma ka zo ka tara mutane kana ta ihu. Ka ga ai maka basira ne. Allah ya sanya mana wata ne don mu san lokaci da yanayin tafiyar shekaru. Ya alamuna biha halla dainahum, ta hanyar wata mutane ke sanin lokacin biyan bashi yayi. Yaushe za ka biya bashin nan? To wannan bashi zan biya shi ranar 10, wato ga watan Zulhijja. Ana ganewa, ranar sallah kenan. Kaga yanzu an sa lokaci. Idan da babu watan Zulhijja, ya za a yi a sa lokaci kenan? Da ta wannan hanya suke sanin lokacin biyan bashi. Wa iddata nisa'ihim, da kuma iddan mata. Idan mutum ya saki matarsa, za ta yi jini sau uku, ba wata uku ba, za ta yi jini sau uku, ta yi kwana 45, ta yi kwana 90, ya danganta da yadda mata ke jini. Ana ganewa? Amma wata wata ake jini, kuma da watan musulunci ne ake jini. Da watan musulunci mace ke jini. Don haka ta haka ne zai gano cewa to wannan mata ta fita daga idda, za a iya neman ta. Idan sakinta aka yi, za ta yi jini uku, daga nan wani ya aure ta. Idan mijinta mutuwa ya yi, za ta mai wata 4 da kwana 10, sai wani ya aure ta. To ta hanyar wata ne ake sani. Wa waqtu hajjihim, ta hanyar wata ake sanin lokacin hajji. Abul Aliya yake cewa ja'alaha Allahu mawaqita li sawmil muslimina wa iftarihim. Allah ya sanya wata ne dan mutane su san lokacin fara azumi da lokacin aje azumi, wa iddati nisa'ihim, da iddan mata, wa mahalla dainahum, da lokacin biyan bashi. An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'ala Allahu al-ahillata mawaqita lin-nas. Allah ya sanya wata ne don mutane su san lokaci. Allah ya sanya wata ne, jaririn wata. An samu matsala ne na gizagizai, ba a gan shi ba, an duba an duba ba a gan shi ba. Ana ganewa? Sai a cika kwana 30. Asali shine kwana 29. 30 ɗin idan ba a gani ba ne, ba wai wata kwana 30 ba ne kamar yadda wasu ke zato. Wannan zato ne, ba tabbas ne ba. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami'i Sahih, hadisi na 393. Allah ta'ala ya ce wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa. Ba dai imani ba ne ku zo wa gida ta baya, imani da nagarta shine tsoron Allah. Dan haka Allah ta'ala ya ce wa atul buyuta min abwabiha, ku zo wa gidaje ta ƙofa. Ai kanu idza ahramu fil jahiliya, Larabawa sun kasance idan suka yi ihrami za su je aikin haji irin na jahiliya, atawul baita min zaharihi, sai su zo wa gida ta baya, su faso bayan gida. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wa'atul buyuta min abwabiha. Daga yau Allah ya hana ku yin wannan al'ada, in za ku shiga gida ku shiga ta ƙofar gida. An samu hadisi daga Albara ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, yake kara tabbatar da wancan labari, ya ce kanu idza ahramu fil jahiliya, idan sun yi harama lokacin jahiliya haka suke yi, sai su shigo gida ta bayan gida. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wa laysa albirra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ba imani ba ne ka shigo gida ta baya. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4512, kamar yadda yana cikin Muslim hadisi na 3026, yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 3947.
Allah. Jin tsoron Allah shine aikata abin da Allah ya sa. Ku yi abin da Allah ya ce, wa turku ma nahakum anhu, ku bar abin da Allah ya hana ku. Wannan shine tsoron Allah. Imam al-Qasimi da ya tashi yin ƙarin bayani akan waccan aya da muke karatu, ya ce mawaqitu lin-nasi da aka faɗa, wato ma'alimu lahum, wasu alamu ne Allah ya sanya wa mutane. Wata alama ne Allah dainahu, lokacin bashi, lokacin da za a yi azumi, lokacin ajewa, lokacin hajji, wa ajaizihim, da lokacin hutu. Ana ganewa? Da wata ake sanin lokacin hutu da lokacin dawowa. Wa auqatil haidi, da lokacin hailan mace, wa idadi nisa'i, da idda idda na mata, wa shuruɗi allati ila ajalin, da sharadin da aka yi, aka sa, aka yi fixed time, aka sa lokaci sananne. Fa kullu hadha mimma yashalu dhabtu awqatuha illa inda wuqu'i al-ikhtilafi, wato fi shakl al-qamari ziyadatan wa nuqsana. Wannan duka abubuwa ne da za a iya gane tantance lokaci, sai dai idan rudani ya shiga ta hanyar saɓani da aka samu wajen yawan wata ko karancinsa. Wa qad zakara ta'ala hadha al-ma'ana fi ayatin. Allah ya faɗi irin wannan ma'ana a cikin ayoyi da yawa. Daga ciki akwai suratu Yusa aya ta 5. Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل
Li ta'lamu adada.
لتعلموا عدد السنين والحساب.
Yace ma khalaqa Allahu dhalika illa bil
ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura. Allah shine ya sanya rana mai haske, wata ma mai haske. Amma ya za a yi ka bambanta? Sai ya ce ash-shamsa diya'an, haske ne amma mai dumi, wanda kaga ai ita kanta shuka tana son sunlight, kai kuma kana son vitamin kaza ko? To Allah shine ya sanya rana diya'an wal qamara nura. Sai ya sanya wata, ita ma tana da haske, amma haskenta mai sanyi ne. Idan mutum ya kwana cikin farin wata sai ya mura. Haske ne amma mai sanyi. Allah ta'ala ce shi yayi wannan wa qaddarahu manazila, ya sanya wa rana tana da matakin ta mataki, rana kaza, rana kaza, rana kaza, manazil, masauki masauki. Wata ma Allah ya mata masauki masauki. Sai an yi kwana 29 wata da yake. Yanzu shi rana ta sauka mataki 29, a lokacin ne wata zai hau mataki guda. Ana ganewa? Sai rana ta sake yin mataki mataki har guda 29, sai wata ta sake matsawa ɗaya kenan. Kamar yadda ka ga agogo, sai wannan sakan ɗin ya tafi ya tafi ya tafi so 60, sai minti ɗaya ya matsa ƙyat. Haka ne? Shi kuma lokacin da minti zai tafi zai tafi so 60, sai awa ta matsa ƙyat. Ana gane wannan? Allah ta'ala ya ce wa qaddarahu manazila, shine yayi ma rana mataki mataki, wata ma mataki mataki. Kamar ka ce don me kai haka ya Allah? Sai ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, dan kusan yawan shekaru da kirgan lokaci. Ana ganewa? Wannan maganar saniya da ake kawo sakan 60 second, 60 second, 60 seconds ne ko minute ko da sauransu, duk wannan musulunci ya kawo. Wannan aiki ne na musulunci. Sawani musulunci ya riga ya magana a kai, sai dai kawai wasu sun dora kan karatunmu ne suna cin abinci, amma asalin karatun namu li ta'lamu adada sinina, dan ku san yawan shekaru. Allah ya ce wal hisab, ku san ƙirga. Hisab shine asalin mathematics, lissafi kenan. Adada sinina wal hisab. Allah ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci rana da wata ba sai dan tantance gaskiya da daidai. Yufassilu al-ayati liqaumin yataqun. Ya'lamu ko Allah yana tantance ayoyi ne ga waɗanda suke masana, wato masu ilimi. Ƙarƙashin wannan aya, idan ka je waɗanda suke haɗa Qur'ani da science, Quran and modern science, to za ka fahimci ilmummuka daban-daban wanda Allah ya sa aka gano, wanda har yanzu ba a gano ba, na cikin bincike. Allah ta'ala ce shi wannan. Akwai wata aya cikin suratul Isra'i, Allah ta'ala ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayatan. Shi ne wannan.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل
Sai ya ce Tantance shi tantance. Kenan dalilin zuwa abin nan rana da wata don mu san me? Don mu san lokaci. Da shi ake sanin ƙirga. Yau mun ce azumi nawa? Biyar. Ana ganewa? Yau azumi biyar. Saboda sai dare ya shiga ne zaka ƙirga, gobe ka sake cewa mai ɗaya. Idan ka sake kwana ka sake cewa ɗaya. To don haka wannan shine abin da Allah ta'ala ya gare mu. Aya tana cikin suratul Isra. Faɗin Allah ta'ala: wa atul buyuta min abwabiha